Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya jajanta wa gwamnati da al'ummar jihar Kano game da hatsarin kwale-kwalen da ya faru a karamar hukumar Bagwai, inda aka ba da rahoton mutuwar sama da mutane 20. A wani sako da ya aike wa gwamnati da jama'ar Kano, Shugaba Buhari ya ce dukkanin hukumomin gwamnatin tarayya za su bayar da gudunmuwar da ta dace a daidai lokacin da ake ci gaba da neman waɗanda suka ɓata. A ranar Talata ne dai hatsarin ya faru, kuma yawancin fasinjojin yara ne ƙanana kuma ɗaliban Islamiyya. Jami'an 'yan sanda da 'yan kwana-kwana, wato jami'an 'yan sanda da 'yan kwana-kwana da masunta da ke ci gaba da aikin ceto a ranar Laraba. A nan kuma har yanzu muna Kano, inda wasu matasa suka ƙone wani ɓangare na ofishin Sanata Barau Jibrin a Kano, jigo a ɓangaren APC da ya raba gari da ɓangaren gwamnatin jihar ko kuma ɓangaren gwamnan jihar. Shaidu sun bayyana cewa matasan sun fi 100 da suka afka ofishin, wato ofishin na jam'iyya. Hakan dai na zuwa ne a yayin da wata kotu a Abuja ta rushe shugabancin ɓangaren Gwamna Ganduje tare da tabbatar da jagorancin ɓangaren Shekarau. Rikicin siyasar APC a Kano na ci gaba da ɗaukar hankali a Najeriya tun bayan gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar ɓangare biyu, inda wasu ke ganin rabuwar kai a Kano wata babbar baraka ce ga APC.
Da wajen misalin ƙarfe 8:30 an kira ni a waya, an min wajen 10 miss call, ban ɗaga ba saboda na kwana ina jin bacci. Sai a na 11 ina ɗaga shi aka ce mu lallai lallai ka bar gidan nan, saboda ga wasu nan sun to tun daga Zaria Road, sun kai wajen mutum 1000 da wani abu, kai sauri ka bar gidan. Ina fitowa, na fito sai na koma bayan gidan sai na tsaya. Ina tsayawa sai ga su nan sun zo. Suna zuwa sai suka shigo gidan. Suna shigowa, ina da kayana a ɗakina na farko, ina da takalma na da shaddoji na, kayana masu tsada sun kwashe. Ina nan baya kawai sai na ga an nuno ni, an ce har da wancan a riƙo wancan. Kawai sai na ga sun biyo ni, ni kuma sai na gudu. Sai na gudu saboda sun mun yawa bayan da zan yi da su. Bayan sun gama abin da za su yi, sai na zo na duba na ga sun kwashe mana duk wani inji da yake gidan da fankoki da duk wani ƙwayaye namu duk sun kwashe, da duk wani kaya dai wanda za mu mora sun tafi da shi. Shine nan kayan mu ne na kwanciya a ciki suka kunna mai wuta.
To nan kuma akalla jami'ai biyar na gwamnatin jihar Borno 'yan ƙungiyar da ke kirarin jihadi ta ISWAP suka sace a jihar. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa an sace jami'an ne da ƙarfi da yaji a sa'ilin da suke kula da aikin wata hanya da ake ginawa a tsakanin Chibok da Damboa. Lamarin ya faru ne a kusa da Wovi, wani ƙauye da ke yankin na ƙaramar hukumar Chibok. Ko a cikin watan Nuwambar da ya gabata sai da 'yan ISWAP ɗin suka kwashe, wato suka kashe wani janar ɗan sojin Najeriya tare da wasu sojojin guda uku. Gwamnatin Zamfara ta bayyana wasu dalilai da ta ce su suka sanya ta har yanzu bata dawo da layukan sadarwa a yankunan jihar ba. Sanarwar da kwamishinan yaɗa labaran jihar Ibrahim Dosara ya fitar ta ce umarnin da gwamnatin jihar ko gwamnan jihar ya bayar na dawo da layukan sadarwa yana nan, amma sanarwar ta faɗi hanyoyin da ta ce ake bi domin dawo da hanyoyin sadarwar. A cewar gwamnatin Zamfara, matakan sun haɗa da tsarin doka da sanya idanu akan umarnin wanda zai ba da izinin sake dawo da layukan sadarwar, tare da nazari akan yanayin tsaro a ƙananan hukumomi 14 na jihar domin tabbatar da irin shirye-shiryen da za a yi bayan dawo da hanyoyin sadarwar. Dole sai buƙata daga ministan sadarwa da hukumar NCC ta dace da rahoton tsaro da sauran matakan da suka dace, a cewar sanarwar. Gwamnatin Zamfara ta ce gwamnan jihar na dab da sanya hannu akan wannan umarni. Hukumomin birnin tarayya Abuja sun ce suna shirin ɗaukar 'yan banga domin gadin makarantu saboda barazanar tsaro da ake fuskanta. Jaridar The Punch ta ambato daraktan gudanarwa a ɓangaren tsaro na hukumar birnin tarayya ta Abuja yana cewa an riga an kammala shirin ɗaukar 'yan banga da za su tabbatar da tsaron makarantu a faɗin yankin na Abuja. Hakan da yana zuwa ne biyo bayan wasu rahotanni na tsaro da ke cewa 'yan bindiga daga jihohin da ke makwabtaka da Abuja na tsallakawa zuwa birnin na tarayya.
'Yan bindiga sun sha kai hare-hare a makarantu suna satar ɗalibai a yankin arewa maso gabashi, kuma ana ganin satar mutane ta dawo a hanyar Kaduna zuwa Abuja. A makon da ya gabata, gwamnatin Niger da ke makwabtaka da Abuja ta yi gargaɗin cewa mayaƙan Boko Haram sun mamaye wasu yankuna na jihar. To akan wannan batu na ilimi, hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kaduna za ta kori malamai 233 da ake zargi sun gabatar da takardun makarantu na wato makarantun takardun kammala karatu na bogi. A cikin jawabin shugaban hukumar Tijjani Abdullahi da gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya wallafa a Facebook, ya ce an tantance takardun malamai 451 ta hanyar tuntuɓar makarantun da malaman suka yi kirarin cewa sun yi. Shugaban ya ce bahasin da makarantu 13 suka bayar ya nuna malamai 233 takardun jabu suka gabatar. Ya ce ɗaya daga cikin makarantar da aka tura wa takardun malaman ta nisanta kanta da shaidar karatu 212 daga cikin 210 wato daga cikin 233. Don haka hukumar za ta kori malamai 233 da suka gabatar da takardun makaranta na jabu, kuma za a gabatar da takardunsu ga ma'aikatar shari'a domin fuskantar hukunci. Hukumar ta ce za ta ci gaba da tantance sahihancin takardun malaman jihar a matsayin ɗaya daga cikin matakan da gwamnatin Kaduna ke ɗauka na farfaɗo da ilimi. Hukumar ta kuma ce za ta yi wa malaman jihar su 12,254 jarabawar gwaji da horo wanda za a fara daga watan Janairun shekarar 2022 mai kamawa. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta umarci hukumar tsaro ta farin kaya DSS da ta tabbatar da shugaban ƙungiyar 'yan awaren Biafra Nnamdi Kanu ya samu cikakkiyar walwala a yayin da yake tsare a hannunsu. Umarnin dai ya biyo bayan korafin da lauyoyinsa suka yi na cewa wanda suke karewa an hana shi walwala ko canza kaya da yin addininsa baya iya yi wa wato yin addininsa baya iya yiwuwa a yayin da yake tsare. Sauraren shari'ar gaggawar da aka yi ya biyo bayan korafin da lauyoyin nasa suka yi na cewa ɗage shari'ar da aka yi tun da fari ya saba sauraren shari'ar cikin hanzari da aka shirya yi wa shugaban na IPOB. Nnamdi Kanu, wanda ake tuhuma da cin amanar ƙasa, bai halarci zaman kotun ba a ranar Alhamis. An ɗage shari'ar ne zuwa ranar 18 ga watan Janairun shekarar 2022 mai kamawa. Kwanakin baya shugabannin kabilar Igbo suka roƙi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya saki Nnamdi Kanu, buƙatar da shugaban ya ce ta yi nauyi sai ya yi nazari. A nan kuma hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 52 ne suka kamu da cutar corona a faɗin tarayyar ƙasar nan a ranar Laraba. Daga cikin sabbin waɗanda suka kamu, Lagos na da mutane 29, sai Abuja da ke da mutum 21. A jihar Kaduna an samu ƙarin mutum 4, jihar Bauchi na da mutane 3, sai Kano da ke da mutum 2. Ita kuwa jihar Filato tana da mutum 5. A jihar Ogun da Oyo an samu mutum ɗaya-ɗaya kowannensu. Yanzu dai jimillar waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya tun bayan ɓullarta sun kai mutum 214,270, ko da yake an sallami mutum 207,312. Adadin waɗanda suka rasa rayukan nasu sanadin cutar kuwa ya kai mutum 2,978. To dangane da wannan batu, jami'an lafiya a Afirka ta Kudu sun ce sabon nau'in corona na Omicron ya zama ruwan dare a Afirka ta Kudun a yayin da ake ci gaba da samun waɗanda suka kamu a ƙasar. Alƙaluman baya-bayan nan sun nuna cewa an samu ƙarin mutane 8,500 da suka kamu. Adadin ya ninka 4,300 da aka samu a ranar Laraba. Yanzu haka an samu ɓullar cutar a ƙasashe 24 na duniya a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya. Afirka ta Kudu dai ita ce ta farko da aka fara samun ɓullar sabon nau'in na corona. India da Saudiya da Daular Larabawa na daga cikin ƙasashen da suka sanar da ɓullar cutar. Sauran kuwa sun haɗa da Birtaniya da Amurka da Jamus. Mutum uku cutar ta kama a nan Najeriya. To har yanzu muna kan wannan batu, inda gwamnatin Birtaniya ta yi gargaɗi ga al'ummarta da kada su riƙa sumbatar juna duk wato kada su riƙa sumbatar duk wanda ba su sani ba a sa'ilin bukukuwan Kirsimeti domin rage yaduwar annobar corona. Sakatariyar ayyuka da fansho Theresa Coffey ta ce ya kamata mutane Su ji daɗin Kirsimeti, amma ba na jin ya kamata a riƙa sumbata da yawa. Ɗan jaridar kafar ITV Robert Peston ya tambaye ta ko ya kamata jama'a su taƙaita cuɗanya tsakaninsu a makonni masu zuwa, ta ce gwamnatin Birtaniya na ƙoƙarin tabbatar da jin daɗin al'umma. A 'yan kwanakin nan ana fuskantar barazanar ɓullar sabon nau'in corona na Omicron, inda wasu ke ganin zai kawo cikas ga bukukuwan Kirsimetin. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ce kamfanin sufurin jiragenta na Nigeria Air zai fara aiki a watan Afrilun shekarar 2022 mai kamawa. Ku biyo mu domin jin wannan a sashen labaran kasuwanci da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idoji da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda ministan sufurin jiragen saman ƙasar nan, Sanata Hadi Sirika, ya ce ana sa ran kamfanin jiragen saman Nigeria Air mallakin gwamnatin tarayya ya fara aiki a cikin watan Afrilun shekarar 2022 mai kamawa. Hakan dai ya biyo bayan amincewa da tsare-tsaren gudanar da kamfanin da Majalisar Zartaswa ta ƙasa ta yi a Laraban nan. Hadi Sirika, wanda ya sanar da hakan a yayin taron manema labarai a fadar shugaban ƙasa jim kaɗan bayan kammala taron Majalisar Zartaswa, ya ce wannan ne karo na shida kafin majalisar ta amince da tsare-tsaren gudanarwar kamfanin. A nan kuma shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya sauke ministansa na kuɗi a yayin da darajar kuɗin ƙasar ta lira ke taɓarɓarewa. Shekara guda kawai Lütfi Elvan ya yi a kan mukaminsa na ministan kuɗi, kuma kamar yadda rahotanni suka nuna, sun samu saɓani da mai gidansa akan tsarin da za a bi gurin farfaɗo da darajar ta lira. Yanzu haka dai darajar lira ta faɗi da kaso 40 cikin 100 akan dalar Amurka, kuma ana ci gaba da samun hauhawar farashin kayayyaki a Turkiyyar. Daga ƙetare kuma, wata kotu a Libya ta amince da buƙatar da aka gabatar gabanta ta neman a haramtawa kwamandan ɗaya ɓangaren dakarun ƙasar da ke Benghazi, wato Janar Khalifa Haftar, tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a nan gaba kaɗan. Hakan da yana nufin hukuncin kotun ya soke matsayar da Majalisar Shari'ar ƙasar ta Libya ta cimma a makon jiya. Haka kuma duk a yau ɗin dai wata kotun da ke birnin Tripoli ta ƙi amincewa da wasu buƙatu har guda biyu na neman a haramta wa Firaministan ƙasar Abdulhamid Dbeibah tsayawa takara a zaɓen, wanda hakan ke nuni da cewa yana da 'yancin shiga zaɓen. Amurka ta tabbatar da ɓullar cutar corona nau'in Omicron a jihar California ta ƙasar, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito. Hukumar da ke yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Amurka ta tabbatar da ɓullar cutar a Laraban nan. Wanda aka samu da cutar matafiyi ne wanda ya dawo Amurka daga Afirka ta Kudu a ranar 22 ga watan Nuwamba, inda bayan mako guda ya yi gwaji kuma aka tabbatar da yana ɗauke da cutar. Wani likita a Amurka ya tabbatar da cewa wanda ya kamu da cutar an yi masa rigakafi har sau biyu, amma duk da haka ya kamu da koronar. Daga fagen wasanni kuma, Michael Carrick ya yi amanar cewa babu abin da zai hana Cristiano Ronaldo yin rawar gaban hantsi a salon wasan sabon kocin wucin gadi na Manchester United, Ralf Rangnick. Ana ta raɗe-raɗin cewa Ronaldo zai gaza taɓuka wani abin arziki a salon wasan Rangnick mai kama da na ya da ƙanin wani. United ta ɗauki Rangnick a matsayin kocin wucin gadi Har zuwa ƙarshen kakar bana, bayan da ta sallami kociyanta Ole Gunnar Solskjaer. A yayin da ɗan wasan ƙasar German ɗin yake neman takardar izinin yin aiki a Ingila, Carrick zai ci gaba da zama a matsayin kocin riƙon ƙwarya a fafatawa da United ɗin za ta yi da Arsenal a filin wasa na Old Trafford, kuma ya ce ba shakka Ronaldo ba zai gaza ba a cikin salon wasan na Rangnick. Karim Benzema ya jinjina wa magoya bayan Real Madrid a yayin da suka yi ta waƙe sunansa, suka yi ta waƙa suna kiransa da Ballon d'Or a lokacin da ya ci Athletic Bilbao ƙwallon da ta sa Madrid ta ba da tazarar maki 7 a sabon teburin La Liga. Ƙwallon Benzema ta 20 daga wasanni 24 ce ta baiwa Madrid ɗin nasara a wasan, tare da saka ta a kan gaba a gasar ta La Liga bayan wasanni 15 kacal. Wasanni bakwai ba tare da an doke Madrid ba a dukkanin gasa ya taimaka wa tawagar Carlo Ancelotti, kuma Benzema da Vinicius Junior sun taimaka gaya a wannan al'amari. Ancelotti ya yi ta cewa rashin lashe kyautar Ballon d'Or wacce Messi ya ci bai tada hankalin Benzema ba, amma akwai alamun tawaye da suka dabaibaye lamarin, ganin yadda magoya bayan Madrid ke ta ihu suna kiran Benzema da Ballon d'Or, shi kuma ya mayar da martani ta wajen jinjina musu da tafa hannuwansa. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku so, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.